Misali a ce an ɗora masa naira miliyan 1, in ya san yadda ya yi ya haɗo miliyan 1, to shi kenan daga nan ya zamto ɗa. Ko a ce in ya ba da mota ya zamto ɗa, ko in ya ba da mashin jicen ya zamto ɗa. Almukatab za a rubuta masa ne a bashi. Babu ismu man qadhafa mamlukahu almukataba. Babi da za mu ji matsayin mutumin da yana da bawa, ganin cewa shi bawansa ne, kuma ya rubuta masa cewa idan ya kawo kaza zai ‘yanta shi ko ya zamto ‘yantacce. Daga nan kuma sai ya yi masa ƙazafi, ya jefe shi da wani abu, ya masa ɓatanci, ya jefe shi da laifin zina, ko ya tuhumce shi da zina saboda yana ganin bawa ne ai bayan da ya iya da shi. Kasan wasu suna amfani da wannan dama idan suka ga wani yana ƙarƙashin su, sai su yi masa abin da suka ga dama, sun san bayan da ya iya da su. Ina tsammanin cikin jerin gwanan waɗannan babuka kun ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta jan kunnen waɗanda aka ba su dama ko isassu ko waɗanda akwai wasu a ƙarƙashinsu, cewa su sani cewa wannan matsayin da Allah ya ba su ya sa waɗancan su ke ƙasa su kuma ke sama, ya hore masu a wasu bayi suna juya su yadda su ga dama, bayin su ba ne, bayin Allah ne. Ko mutum ya bi a hankali, in bai ɗauki wannan abu a matsayin abin ya gode ma Allah cewa ba shi ne Allah ya sa ake juyawa ba, ya tausaya kamar da Allah ke tausaya masa, sai ya ji ya yi jiji da kai har ma a ce ya je yana yin abin da yake cin zarafi da musgunawa, to ya sani cewa zai gamu da Allah. Imam al-Bukhari da ya kawo wannan babi kawai sai ya shiru, sai ya tsallaka babi na gaba, bai kawo hadisi ko aya, kawai sai ya shiru ba. Duk da yake cewa akwai wani babin da ya sake kullawa da wannan taken, amma a can Kitabul Hudud, a babukan da aka ware su don bayani akan crime and torts, abubuwan da suke na laifi wanda suka shafi al'umma ko kuma waɗanda suka shafi a ɗaiɗaikun mutane, ya ambaci wani hadisi a can, sai mu ƙyale shi sai in mun je can ɗin. Amma a nan gurin malamai suka ce, to me yasa Imam Bukhari ya kulla babi amma ba hadisi? Wasu sai suka ba da sananniyar amsar nan cewa sau da yawa Imam Bukhari yana wato rubuta babuka ne gwargwadon abin da ya zo masa. In ya samu hadisin da ya dace da wannan babin sai ya shigar da shi. Wani lokaci kuma za ku ga babun ɗin zai yi amma ko bai tare da ya kawo sunan babun ba sai ya kawo hadisin. Suka ce shi ma mai yiwa yana jira ne ya nemi wani abin da ya kamata ya ɗora ma wannan hadisin na take, amma shi ma Allah bai kai zuwa ga yayi hakan ba, ko ya rasu ko kuma dai kawai bai samu kwanciyar hankali kan wata matsaya akan me ya kamata ya faɗa ba, sai ya bar shi a haka. Babi na biyu, babul mukatabi wa nujumihi fi kulli sanatin najmun. Kaga in ba ga malami kai karatu ba suka ce babu mutumin da aka rubuta masa wani adadin kuɗi cikin bayi, wa nujumihi da taurarinsa, fi kulli sanatin najmun, kowace shekara akwai tauraranta. Kaga ga masara haka za a ce lalle ka zamto sama da Tomal Hakim. Ko san labarin Tomal Hakim ko? Wani wanda ya je ya ɗauki littafi da kansa, ya zamto malamin kansa, ya zo karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda manzon Allah ya ce habbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sab. Habbatu sauda tana maganin komai in banda mutuwa. To kun san da can ba a ɗigo akan rubutu, sai dai kawai wato in aka rubuta manya-manyan baki waɗanda suke masu ɗigo kawai sai a yi dungu a gurin. Sai in kaji daga bakin malami ne ta hanyar sama'a ka iya gane cewa nan me aka saka.
Ya ne, nunin mai ɗa ne, ko ca ne, ko shin mai ruwa ne. Kaga dungun habbatu sauda, inda ba dan an rubuta ba'un ɗin a fili yanzu mun sani ba, zaka iya karanta shi hayya macijiya, ko hassa, ko hanna. Kawai shi sai karanta hayyatu sauda, bakar macijiya tana maganin komai in ban da mutuwa. Shi kuma da likita ne, yana ganin kamar ya sami wata maganin tabbas daga annabi. Ya ta umarni mutane suna cin bakaken macizai, dafin suna kashe su. Sai daga baya malamai suke yi masa azanci da duk wani mutumin da ya yi karatu ba a hannun malami ba, cewa ya zunnul ghamru, ana cewa Abu Hayyan al-Andalusi, marubuci littafin al-Bahr al-Muhit fi i'rab al-Qur'an, yana yawan cewa ya zunnul ghamru anna al-kutuba tahdi akha fahamin li idraki al-ulum وما يدري الجهول بأن فيها مغامض حيرت أقل الفهيم. إذا رمت العلوم بغير شيخ ضللت عن الصراط المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تسير أضل من توم الحكيم. Wani wanda ya rudu ‘yan kalan ilimi, ‘yan ɗale, yanzu al-ghamru an al-kutuba, cewa wai littafi kadai in ma mutum ya samu ta hadi a fahamin, za ta iya fahimtar da za ta iya jagorantar mutumin mai fahimta ya gane ilimi. Wa ma yadri al-jahul, wannan dan ƙaramin jahili mai kankan ba, wa ya faɗa masa cewa anna fiha maghami, da cikin ta akwai abubuwa masu likitarwa, hayyarat aqal al-fahimi, waɗanda suke iya ruda kwakwalwar masu ganewa ma. Yace ga zancan, idza rumta al-uluma bi ghairi shaykhin, in ka kwaso ilimi ba a hannun malami ba, idza rumta al-uluma bi ghairi shaykhin dalalta an as-sirat al-mustaqim, zaka bace daga kan hanya mai kyakkiya, wa taltabisu al-umuru alayka, abubuwa za su rikirkice maka, hatta tasira adalla min tumal hakimi, sai ka ma bata sama da batan tumal Hakim. Man lam yushafi aliman bi usulihi fayaqinuhu fil mushkilati dhununu. Masu so su yi zamto shehinai ba tare da sun sha wahala ba, yana ganin inda ya dan hada shi Qur'anin sa kuma ya dan yi larabci, saboda haka sai ya koma ya sa babban riga, ya naɗa rawani, ya zamto babban shehi. Sannan ka yanda kuɗi sai an sha wahala, sai an yi yaro a shago ko an ba mai gida, sa'annan a koya, sa'annan a yaye ka, sannan ka yi gwagwarmayar neman naka. Haka ma ilimi, idan ma kuɗi aka masa ya zamto ana samun sa ne da wahala haka, to ina ga ilimi? Tsakanin ilimi da kuɗi menene falala? Da gaske yanzu tsakanin mai kuɗi da malami wa kuka so a baki? Tamannaita an tumsi faqihan munadiran bighairi ana'in wal jununu fununu, falaysa iktisab al mali duna mashaqqatin talaqaitaha, fal ilmu kayfa yakunu. Tamannaita an tumsi faqihan munadiran, kana so ka zamto malami mai jayayya, faɗa an faɗa, wanda ya zamto gogegge ake saurara, biduni ana'in, ba tare da kasha wahala ba. Wal jununu fununu, hauka dai kala kala ne, ba mu san taka wace iri ba ne ba. Falaysa iktisab al mali duna mashaqqatin, ay neman kuɗi a samu kuɗi sai an sha wahala ko? To ilimi ne ake samun sa bagas a bulis a banza. Fal ilmu kaifa yakunu? Saboda haka yan uwa na ɗalibai, duk wanda yake so ya sami ilimi dole sai ya kama hanyar bin malami da tsuguno da zama da kwanciya ga malami na ɗaukar karatu. Babul mukatabi, babi da za mu ji bayani akan bawan da aka yi masa, aka yanka masa wani abu cewa in ya kawo ya zamto ɗa, aka rubuta masa wa nujumihi, da kuma abin da ake ɗora masa wata-wata ko fi kulli sanatin najmun, cewa a kowace shekara akwai wani adadin watanni ko adadin wani lokaci da za a ce kaza shine in ya cika ka ba da kaza, in kaza ya cika ka ba da kaza, da yanda ake karkasa masa. Wa qawlihi ta'ala, ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ambaci wannan aiki na a rubuta ma wani ya kawo wani abu, in ya kawo shi kenan ya zamto bawa.
Akwai zancen a cikin Alkur'ani a Suratul Nur inda Allah madaukakin sarki ke cewa wallazina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum, waɗanda suke neman a rubuta musu wani abu cewa su kawo su zamto ƴaƴa. Duk da cewa bawanka ne, idan ya nemi cewa to ina so in zamto ɗa tunda ba za ka ƴanta ni fi sabilillahi ba, ina so in zamto ɗa a rubuta min adadi kaza ko abun a mai tsadance ko mai yarjejeniya kan wani abu, in na kawo na zamto ɗa. Sai Allah ke cewa fakatibuhum in alimtum fihim khaira, ku rubuta musu. Shine malamai suka ce to wannan da aka ce a rubuta musu dole ne kenan. Wasu daga cikin malamai sun tafi cewa dole ne, wajibi ne. Imam Shafi'i yana ganin haka, amma jumhurul ulama suna ganin cewa mustahabi ne. Amma dai har Allah ce fakatibuhum, ku rubuta musu, in alimtum fihim khaira, in kun san suna da amfani. Wannan in kun san akwai alheri tare da su. Malamai suka ce abin da ake nufi idan dai nagari ne su, in kun san cewa wannan in aka bar shi a matsayin ɗa zai iya ba da gudunmawa a cikin al'umma, ya iya sana'a ko gogagge ne, ƙarshe zai iya ma ƙirƙirar kamfani ko ya samar da wani abin da zai amfana da al'umma baki ɗaya, to irin wannan ku yi masa. Wasu suka ce in alimtum fihim khaira, abin da ake nufi in an san yana da kuɗin, in an san zai samu kuɗin. Sai dai Ibn Hazm yake cewa a'a, wannan maganar cewa sai mutum na da kuɗi sa'an nan in ya nemi a rubuta masa, wannan ce fassara kalmar khair a nan gurin, duk da ke cewa kalmar khair a larabci tana zuwa da ma'anar dukiya, to amma cewa ma'anarta a nan gurin dukiya kwambala ne, saboda wanda ya san yadda Alkur'ani ke zance, inda dukiya ne sai ka ji Allah ce in alimtum indahum ko in alimtum lahum khair. Amma bayan za ce in alimtum fihim khaira, ce fika khair, ba bana haka, a ce fika khair, sai tare da kai akwai alheri, kuma ya zamto ma'anar alkhair a nan gurin tana nufin dukiya ne. Babu irin wannan salon a larabci. Amma in ka zance fika kaza, galibi hali ne ko ɗabi'a ko ƙwarewa. Saboda in alimtum fihim khaira, in alimtum fihim salahan, in alimtum fihim dinan, in alimtum fihim khibra, in alimtum fihim wani abu wanda yake cewa ƙwarewa ne, ba wai dukiya ba. Shi yasa da wasu daga cikin malamai suka tafi cewa zance mafi rinjaye a nan gudun in alimtum fihim khaira, in kun san suna da ɗabi'u masu kyau. A bawa ne gashi yayi karatu, in an bar shi zai iya zamtowa shehin malami. Dan ya ce bawan Allah rubuta min nawa zan kawo in zamto ɗa, yi masa man, saboda in ka masa har ya zamto ɗa ɗin, wannan wani abu ne da zai iya bunƙasa al'umma. Amma idan aka bar shi a bawa, ƙarshe sai yanda kaso zai yi. In kai wani ba gidaje ne hakan nan, mutum yana da amfani, amma zaka gidadantar da shi. La'alla za zai iya zamtowa malamin Alkur'ani, suka ce zamto maka ɗan garuwa. Haka akwai rashin kyautawa nan guri. In alimtum fihim khairan wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya baku. Ana gurin aka ce me ake nufi? Wasu suka ce abin da ake nufi kira aka yi ga mawadata cewa in kun ga irin wannan bawa mai amfani wanda aka rubuta masa wani abu na dukiya, to ya cancanta a taimaka masa, a agaza masa, a bashi gudunmawa. Kai daular musulunci ma za ta iya ba da wani abu na dukiya don wannan bawa nagartaccen bawa mai amfani ya zamto ɗa, don amfaninsa ya yaɗu a ko'ina. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi cewa atuhum, kai da ya ɗorawa, kai da ka ɗora masa adadin dukiya a kaza ɗin, kace ya kawo miliyan 1, to kai ba na so daga cikin miliyan 1 ka kawo gudunmuwarka, domin zancen da kai yake wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Duk wannan da kai ake, kai mai bawa. Saboda haka nan ma wa atuhum, ku ake ku ba su mimma lillahi alladhi atakum, daga dukiyar Ubangiji wanda kuma ya baku. Me yasa Allah yake cewa ku bayar? Ai ba dabarar ku ba ne ba, ba iyawar ku ba ne ba.
Allah ne ke tsaga rabon kowa, wani a yi shi mawadaci, wani kuma a yi shi marashi. Wallahu ta'ala alam. Wannan ayar ana cewa ta sauka akan Sirin, mahaifin Muhammad bin Sirin. Bawa ne shi ga Anas dan Malik, bawa ne shi ga Anas dan Malik, cewa ya ce akan sauka. Wasu kuma suka ce a'a, ba akan sauka ba ne, amma dai a zamanin Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, an taɓa samun lokacin da shi Sirin ɗin ya nemi Anas da ya rubuta masa wani abu, in ya bayar shi kenan ya zamto ɗa. Sai Anas ce ba zai yi ba, yana buƙatar su da ya ci gaba da zamtowa bawansa. Sai ya kai ƙararsa gurin Sayyidina Umar, Allah shi ƙara masa yadda. Sayyidina Umar ya taho da ɗan sandansa, ya zo yana bugun jikin Anas ɗin, yana cewa ba shi, ba shi dama, rubuta masa. Baka ji Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina yabtaguna inda yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Rubuta masa, rubuta masa, ina tsaye. Sayyidina Umar kenan radiyallahu ta'ala anhu. Wa qala Rawh an Ibn Jurayj: qultu li Ata: awajibun alayya idha alimtu lahu malan an ukatibahu? Qala: ma arahu illa wajiba. Rawh ibn Ubada ya karɓa daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj al-Makki, shi kuma daga Ta ibn Abi Rabah, yake cewa shi Ibn Jurayj ya ce wa Ata, malamin sa ne Ibn Abi Rabah, cewa awajibun alayya idza alimtu lahu malan an ukatibahu? Wajibi ne a kaina idan na san yana da dukiyar da zai iya fansar kansa, ko yana da ƙwarewar da zai iya nemowa abin da zai fanshi kansa da shi, wajibi ne a kaina a rubuta masa? Kala, sai malamin nasa Ata ibn Abi Rabah ne ke cewa la arahu illa wajiba, ni dai ina ganin wannan umarnin umarni ne na dole. In ka ce me na fahimta daga wannan ayar, salon zancen na fahimci umarni ne na lalama ko umarni ne na kwadaitarwa ko kuma umarni ne na tilastawa, ni na fahimce shi a matsayin umarni na tilastawa. Wa qala Amrun ibn Dinarin, Amru ibn Dinarin ya ce a nan gurin, wanda a nuskar sa rubuta da irin abin da na karanta, to kuskure ne. In ana so zancen ya fito sai da ce wa qalahu Amru ibn Dinari. Haka irin wannan zancen na Ata ibn Abi Rabahin, shi ma Amru ibn Dinarin ya faɗa. Wanda akwai masu waqalahu, to wanda suke waqalahu su ne akwai waqala, to ƴan waqala akwai gyara, amma wa ƴan waqalahu su an rubuta musu daidai, domin ai kaga da Amr ibn Dinarin da Ata ibn Abi Rabahin sawo'in juna ne, tsare kun juna ne, tabaka ɗaya ne, qaumun taqarabu fi sinni wal isnad. Qultu li Ata ibn Jurayj, sai ci gaba da ba da labari, yake cewa sai na ce ma Ata: ta'asiruhu an ahadin? Yanzu wannan zancen da ka faɗa min cewa idan aka samu wani bawa ya ce wa mai gidansa ya rubuta masa, ya rubuta masa, kuma kana ganin wannan abun wajibi ne, kana da dalili daga gurin wani magabaci? Kaga manya na tambayar manya. Saboda haka in kai malamin kirki ne, in ka faɗa wa almajirinka wata fatawa ya ce kawo min dalili, bai kamata ka yi fushi ba. Ku gane cewa fatawa ko tawaye ko tawaye ita a karan kanta ba hujja ba ce ba. Takan zamto hujja ce idan an goya ta da dalili. Abinda malamin ya kawo na dalili shi ke sa fatawar ta zamto gwaggwabar fatawa, ingantacciyar fatawa. Amma kaga sai ga wani kamar shi aka aiko a matsayin annabin, ha kawai tare mutane cewa halal haramu, ha kawai ba ƙawar dalilu ala zalika. Manhajin Ahlus sunna, manhaji nagartacce shine idan ka ce abu kaza haramu ne, sai ka biye shi da dalili, Sai ka kulla alaka tsakanin zancen naka da abin da ke goyon bayansa cikin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta'athiruhu an ahadin? Qala la, sai ce gaskiya cewa dai wajibi ne, ban san wani cikin magabata da ya ce wajibi ba. Amma dai thumma akhbarani anna Musa ibn Anas, ya ce sai dai Musa dan gidan Anas dan Malik, akhbarahu, ya bashi labari, anna Sirina, mahaifin Muhammad ibn Sirin, Abu Muhammad, sa'ala Anas al-mukataba, ya tambayi Anas da akan ya rubuta masa wani abu na kuɗi, ya tambayi Anas ya rubuta masa wani abu na kuɗi dan ya zamto ya yantu. Wa kana kathiral mali, shi kuma Anas din, shi Muhammad bin Sirin din yana da dukiya, shi Sirin din yana da dukiya kai. Tunda kun san mun tattauna a baya, shin bawa zai iya mallakar dukiyarsa ko kuma duk abin da bawa ya mallaka na mai gidansa ne? Sabani guda biyu tsakanin malamai. Fa ba amma shi Anas sai yaki. Fantalaka ila Umara, sai shi Siri ne je gurin Umar dan Khattabi, Allah shi kara masa yadda. Fa qala, sai ya ce lahu, ya kai gwada ya kai karasa, Sayyidina Umar din ya zo da kansa, ya ce katibhu, ko rubuta masa. Fa ba a gaban Sayyidina Umar din ma sai yaki. Fa darabahu wa yatlu Umaru, sai ya buge shi, ya buge Anas din. Ai shugaba ne ga mata malam ko ya dan zungure shi haka za mu ce. Yana cewa baka ji Allah na cewa fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Wa qala al-Layth haddathani Yunus, na'am, fakatabahu, sai me sai ya rubuta masa, sai bi umarnin Sayyidina Umar. Ai ya san cewa manzon Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu 'alayha bin nawajiz. Manzon Allah ce iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, ku yi koyi da mutane guda biyu bayana, Abubakar da Umar. Wa alaikum bi hadi Ammar, ku bashiriyar Ammar dan Yasir. Fa idza haddathakum ibn Mas'ud fala tukadhibuhu, idan Abdullahi dan Mas'ud ya ba ku labari kada a kareta shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al-Layth, hakan nan al-Layth ibn Sa'ad, nan Imam al-Bukhari zakarahu mu'allaq. Na'am, يأتي موصولا وقد مر موصولا كذلك. قال حدثني يونس ابن يزيد الأيلي عن ابن شهاب عن عروة قالت عائشة رضي الله تعالى عنها أن بريرة دخلت عليها تستعينها في كتابتها وعليها 5 أواق نجمت عليها في 5 سنين، فقالت لها عائشة ونفست فيها: أرأيت إن عددت لهم عدة واحدة أبيؤك أيبيؤك أهلك فأعتقك فأعتقك فيكون ولاؤك لي. فذهبت بريرة إلى أهلها فعرضت ذلك عليهم فقالوا لا، إلا أن يكون لنا الولاء. قالت عائشة: فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال لها رسول الله: اشتريها فأعتقيها فإنما الولاء لمن أعتق. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما بال رجال يشترطون شروطا ليست في كتاب الله، من اشترط شرطا ليس في كتاب الله فهو باطل، شرط الله أحق وشرط الله أحق وأوثق، شرط الله أحق وأوثق. Nan kissa ce tana na Aisha, Allah shi kara mata yadda, wacce Urwa ibn Zubair ya rawaita daga gwaggwansa na Aisha, Allah shi kara mata yadda, tace anna Barira, Barira sunanta kenan, dakhalat alaiha, ta shiga gurinta, tasta'inuha fi kitabatiha, tana neman taimakonta akan ta taimaka a yanda za a yi ta fanshi kanta ta hanyar a rubuta mata wani abu na dukiya Don ta zamto ya. Wa alaiha khamsu awaqiya nujimat alaiha fi 5 sinina, don wato an dora mata cewa za ta biya uqiya 5. A wasu ruwayoyi uqiya 9 ne, amma abin da malamai suka ce, abin da yasa nan aka ce 5, ta riga ya ta biya 4, abin da ya rage shine 5. Shi yasa da ta zo ya ta ba da labarin cewa a'a, 5 ɗin da suka rage ne yanzu suka zamto mata alaƙaƙai. Nujimat alaiha fi 5 sinina, wanda an rarraba mata su a tsawon shekara 5. Faqalat laha Aisha, sai na Aisha take ce mata, wa nafisat fiha, sai ta yi kwaɗayin cewa ya kamata a ce wannan ta zamto tata, maimakon saboda maiwa ko saboda nagartatta da ɗabi'unta da halayyata. Wani lokaci kana ganin mutum, daga ganinsa za ka ji ya shiga ranka saboda yanda ka gan shi da kuma yanda ya zo maka da abin da ka fara ganinsa da shi a karan farko. A nan gurin Nafisatu, wasu na cewa wai sai kuma ta yi jinin biki. Na'am, zai iya ɗaukar ma'anar haka a Larabci, amma siyaƙin zancen ana nufin a nan gurin Nafisa ta yi sha'awarta. Wa fi zalika falyatanafasil almutanafisuna. Ara'aiti in adattu lahum addatan wahida, tace mai kike gani da wannan kuɗin gaba ɗaya zan ɗiba gaba ɗaya in bata, in baki ki je ki ba su, ayabi'uki ahluki, shin za su yadda waɗannan masu ke ɗin su bani ke, ni kuma fa'u'tiqaki, sai in ‘yanta ki, fa yakunu wala ukili, sai zamto cewa yanzu jibantarki tawa ne. Na sha faɗa muku me ake cewa alwala ko? Wani abu ne wanda yake wato ƙulla dangantaka tsakanin bawa da kuma wanda ya ‘yanta shi. Duk da cewa yanzu shi ba bawa ba ne ba to, amma kuma wanda ya ‘yanta shi ya zamto wani danginsa, amma ba dangin jini ba. Shi yasa ma aka ce zai iya gadan sa, ko shi ma zai gaje shi, za su iya gadan juna. Qalat Aisha, sai fa dhahabat Bariratu ila ahliha, sai ita Barira ta je gurin mamallakanta, ta ce musu, fa arat zalika alaihim, ta ce musu to gafa abin da na zo da shi. Fa qalu, sai suka ce la, ba mu yadda ba. Ba wai ba su yadda za su siyar ba, a'a, sun yadda za su karɓi kuɗin kuma za ta zamto baiwa ya, amma abin da suke so shine wannan alwala ɗin ya zamto nasu. Illa an yakuna lana alwala, amma wala uki zai zamto cewa yana gare mu ne. Qalat Aisha, sina na Aisha take cewa fa dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da ta sake dawowa ta faɗa min cewa to fa ga abin da suka yi da ita. Ni sai na shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa zakartu dhalika lahu, na faɗa manzon Allah cewa fa ga abin da ke tafe da ni, ga kuma abin da ya faru. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, ishtariha fa a'tiqiha fa innamal wala'u liman a'taqa. Kawai ki saye ta, ki kuma yanta ta, ki rabu da su. Ai duk wanda ya yanta ka shine kuma yake da wala, yake da jibantar ka. Thumma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe daga baya kenan a masallaci. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, ma balu rijalin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah. Me yasa wasu ne kan idan za su yi ciniki sai su ciniki suna sharɗantawa da wasu sharruɗa waɗanda ba sa cikin littafin Allah, wanda ba na Allah ba? Manzo Allah ce, man ishtarata shartan, duk wanda ya sharɗanta wani abu, laysa fi kitabillahi, wanda baya cikin littafin Allah, fa huwa batilun, wannan sharadin banza ne. Shartullahi ahaqqu an aw awthaqu, amma sharadin Allah shine ahaqqu, wanda yake zamtowa na gaskiya, wa awthaqu kuma shine wanda yake tabbatacce. Yanzu misali ko aure ne, kun ga ba wani sharadin da ake so mutum ya tabbata ya cika shi Kaman sharaɗin da ya ɗauko daga gidansu matarsa, wanda akan haka ya aure ta, shine sharaɗi da alƙawari mafi girma, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin hadisi manzon Allah ke cewa inna haqqa shuruti an yustawfa mastahalaltum bihi al-furuj. Duk cikin sharuɗa babu sharaɗin da ya zamto wajibi tilas dole a cika kamar sharaɗin da shine matar nan ta zamto muku halaliya. Ka ɗauko sharaɗin cewa za ka ciyar da ita, ka sani cewa ciyar da ita da ka ɗauko alƙawarin ba privilege ba ne ba, ba wai taimakon da kake ba, sharaɗi ne na wajibi, tunda Allah ce li yunfiq zu sa'atin min sa'atin. Ka ɗauko sharaɗin cewa za ka ilmantar da ita, dole ka ilmantar da ita. Amma da misali za a ɗora maka wani sharaɗi, ko yanzu misali cewa ka yadda ka aure ta akan cewa ba za ta yi girki ba, idan ka zo ka matsa ka ce sai ta yi girki, za ba a iya kai goro kai mari, kuma ko kota aka je baka da me, baka da gaskiya. Shi yasa a'a. Amma idan ka mata sharaɗi cewa ba za ka me ba, ba za ka mata kishiya ba, wato sun kawo min labarin maganar kishiya ne saboda wai in haɗa cikin karatun faɗa ko saboda in ɗore musu gindi, ya zamto musu abin yaudara, su ringa zuwa suna lallamar matansu, matan da za su aura da wannan lafazin, ta ɗauka cewa kamar da gaske ne. To wallahu alam. In ma zan faɗa ba yanzu ba. Babu dan me za ka yi alƙawarin? Ai bai kamata ba, ai bai kamata ba. Ko ba ko da ya halatta ga wata mala, ai zai iya wargaza maka gida, ko ba haka ba? Kamar misali cewa ka aure wani yar wani ɗan boko aƙida, ya ce maka cewa to fa mu tsarin mu duk shekara yara na suna zuwa gidana ana yi mun party na birthday, lallaba ka aura. In lokacin da ka ce kai haramun wa dalilu ala zalika, ja masa hadisi da shi, ko ba gada. Amma idan abin da ke halal ne wanda zaka iya yi zaka iya bari, sai kuma ka ɗauko sharadin, wannan sharadin yana nan akan ka. Babu ma yajuzu min shurutil mukatabi wa man ishtarata shartan laysa fi kitabillahi ta'ala. Babu da za mu ji akan abin da ya halatta a sharɗanta da abin da bai halatta a sharɗanta ba na bawan da aka rubuta masa cewa in ya kawo abu kaza ya zamto ɗa, da kuma ƙarin bayani cewa wanda ya sharɗanta wani sharaɗi wanda baya cikin littafin Allah, me dalili akan haka. Qala al-Bukhari fihi Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kan wannan abun akwai fa hadisin Abdullahi dan Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine hadisin ƙarshe a wannan babin. Imam al-Bukhari ya fara hararo shi ya kawo maka shi, amma kuma zai kawo maka shi cikakke. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة أن عائشة رضي الله تعالى عنها أخبرته أن بريرة جاءت تستعينها في كتابتها ولم تكن قضت من كتابتها شيئا. قالت لها عائشة: ارجعي إلى أهلك، فإن أحبوا أن أقضي عنك كتابتك ويكون ولاؤك لي فعلت. فذكرت ذلك بريرة لأهلها فأبوا وقالوا: إن شاءت أن تحتسب عليك فلتفعل ويكون ولاؤك لنا. فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ابتاعي فأعتقي، فإنما الولاء لمن أعتق. قال: ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما بال أناس يشترطون شروطا ليس في كتاب الله، من اشترط شرطا ليس في كتاب الله فليس له، وإن شرط 100 شرط شرط الله أحق وأوثق. In ku kula, wannan hadisin tun lokacin da muka fara karanta shi duka yana zuwa a matsayin hadisin Nana Aisha ne. Anan Imam Bukhari kawai ya canja salar ruwaya, can ya ambace shi Da wani isnadi, nan kuma ya ambace shi da wani isnadi, amma ba a san wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar ba. Da ya ce fihi Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya maka matashiya ne tun a karan farko, ka sani cewa akwai wata ruwayar fa wacce ba wacce take akan alal jadda wacce aka saba da ita, aka saba jinta ba, dan ka samu ƙarin ilimi da ƙarin bayani. Qala haddathana Qutaybah ibn Sa'id الثقفي البغلاني أبو الرجاء قال حدثنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن عروة أن عائشة, kamar isnadin da ya gabata ne can kawai zakarahu mu'allaqan wa huna zakarahu musnadan mawsulan.
Akwai uluwi a kan can kenan ma Allah.
Eh, a can zakarahu an tariqi ibn Yunus ibn Yazid al-Aili daga Ibn Shihab, nan kuma daga Lais ibn Sa'ad din kai tsaye zuwa ga Ibn Shihab az-Zuhri daga Urwa daga Aisha, Allah shi kara mata yadda. Akhbaratu, ta bashi labari, ta bawa wa Urwa, anna Barirata ja'at tasta'inuha fi kitabatiha. Barira ta zo gurinta tana neman ta taimake ta kan abin da aka dora mata ko abin da aka yarjejeniya da ita cewa in ta kawo ta zamto baiwa. Walam takun qadat min kitabatiha shay'a. Kaga a wannan ruwa take cewa bata ba da komai ba a lokacin, bata ba da komai ba na abin da aka dora mata. Qalat Aisha, amma a wata ruwaya ta an ce ta bayar da ta ba da uqiya 4, abin da ya rage kawai uqiya 5 ne. Qalat laha Aisha irja'i ila ahliki, koma gurin masuki, fa in ahabbu an aqdi anki kitabataki, in suna so zan iya ma biya miki duk abin da suka dora miki lokaci guda, wa yakunu wala'uki li, amma kuma jibantar ki zai zamto tawa ce. Qalat laha Aisha, da ta gaya mata haka ta ce fa zakarat dhalika Bariratu li ahliha, Barira ta koma ta faɗa wa mutananta, wa qalu, suka ce in sha'at an tahtasiba alayki faltaf'al. Ku je ku ce mata, mutane fa ku duba ku ji, gidan manzon Allah za a aika wannan sako mai kama da gyara gyara kuma dan bakar magana bakar magana. Wannan ɗabi'ar mutane tun da haka take. Za ka ga mutane ko da suna da nagarta, wani lokaci za ka ga wato ɗabi'ar mutuntaka ta kama su, sun yi wani abu kamar ba su ba ko? Kun ji abin da suka ce mata? Ki je ki ce mata in sha'at an tahtasiba, in dai tana neman lada ne da gaske, kawai ta yanta ki, faltaf ta yanta, wa yakunu wala'uki lana, amma mu ne za mu jibance ki. Ita ba neman lada take ba, me kuma da sharɗanta mana wasu sharɗa. Fa zakarta zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai na Aisha ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da yake gudana tsakaninsu da waɗannan mutane. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce ibta'i, ki saya, fa a'tiqi, ki yanta, fa innamal wala'u liman a'taqa, ay yanta jibantar yantawa ga wanda ya yanta ne, ba wai wanda ya taɓa mallaka ba. Ai daga zaran ka siyar da abu kan, ai duk wani abun da yake mallakarsa yana ɓamɓaruwa ne daga jikinka ya koma. Amma kuma dan me za a ce an sayar kuma sa'an nan an sa wani sharaɗi? Tunda kun sani cewa yana daga cikin abin da shari'a ta hana yin ciniki da kuma sharaɗi. To amma kuma akwai nau'ukan sharuɗa da za mu ji ko muka karanta a Kitabul Buyu da ya halatta dan sanya su a cikin me, a cikin ciniki. Kamar misali cewa zan sayar maka, na sayar maka wannan mota, amma zan baka ita in mun je mun isa gida, misali akan hanya ka siya. Kaga wannan sharaɗi ne, akwai dalili akan haka da kuma Jabir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala la thumma qama rasulullahi, sai manzon Allah ya miƙe yake cewa ma balu unasin, me yasa wasu mutane, ku duba kun ga sallan manzon Allah, idan an yi ba daidai ba manzon Allah ba wai na kira sunayen mutane ba ne ba. Na ba ku assignment da nace ku faɗa mun wanda ku ga manzon Allah saboda yayi ba daidai ba manzon Allah ya kira shi da sunansa da sunan iyayensa, ya aibata shi, ya soke shi a masallaci. In ma za a samu to ba da yawa ba, amma yanzu kuwa ruwan dare ne, ruwan dare ne, ba wai malami ɗaya ko biyu ba barkatai, musamman cikin matasa. Wani abu na haɗa ka da wani zai zo kan mambari, ba ma wai ya tsaya kan wannan zancen da kuke na ilimi ba, A'a, zai koma ne ya kalato da duk wani abin da zai bata ka idanun mutane. Hatta ma wani abu da kai wanda yake na laifi zai iya tonawa ya faccaka, saboda duk wai sai ya zubar da kai. Don Allah, wannan tsarin annabi ne? Ma balu aqwamin, me yasa wasu mutane yashtarituna shurutan? Shi yasa za ku ga duk waɗanda suka aikata wani abin da yake ba daidai ba ko wani abun kunya a cikin zamantakewar zamanin manzon Allah, sai ka ga idan aka zo rawaito zancen, sai ka ji an ce ja'a rajulun, wani mutumin ya zo, ja'a arabiyun, wani mutumin ƙauye ya zo. Ba za ka ji ana ta karkarowa yanzu kuwa da za ka ga wani ma ko tsammani aka yi da wane yake, ba ma sunansa ba, sai ɗauko har hoton sai mai zaka. Wannan na ga wani bidiyo, wani yana suna surutu akan cewa wai cikin waɗanda suka yi waye akwai wanda me ma yake da case a kotu. Sai na ga wani ya saka hoto na ne dariya. Ni ko ɗan sanda ba wanda taɓa kai ni, ko tun da nake a rayuwa da ba wanda taɓa kai ni, ɗan adam da wai ya taɓa kai ni police station kan na masa laifi, ni ban taɓa, ba wanda taɓa kai ni, balle a ce har an kai ni kotu, ko da balle har da wani case a kotu. Kaga irin waɗannan abubuwa, misali, kaga wannan fa ɗan almajiri ne. Misali akan haka fa kawai hasashe ne, hasashe ne ko hasashe ne kawai. Ka duba da yadda ake shiga hakkin mai hakkin mutum, ma balu aqwa. To haka ma kai ƙaryar gaba ɗaya. Bayan Allah ne kuwa ni ba ina gani ba abin da zai kai mota ba a wannan zamanin kamar yadda za a yi wa kayan wasu mai gwanjora nan gobe kiyama. Ana shiga hakkin jama'a. Ni ba nawa ba, ni dai in ya ga wannan zancen ma ya sani na yahe masa, ba na fatan Allah ya kama ni da shi. Don wanda me ake ne, abin da ake nema ba dama a samu lada ne. In an je can gwanjan ma ga wata malam daɗi ba daga nasa ne a bani, amma mai yiwa in na yafi za a bani mafi kauri a me ana. Saboda haka wise investor wannan in yafi a nan gurin samu me in samu lada da yawa. Amma kawai na ambaci wannan zancen ne ba wai don na baranta kaina ba, la wallahi, amma na faɗi haka ne kawai saboda abin akwai abin tausayi, akwai abin tausayi. Wani lokaci akwai yarinta, wani lokaci kuma akwai tsabar ƙauyenci da gidadanci. Kun ga yanzu nan da shekara 20, 30, in Allah ya yi muna raye, wasu za su yi ta yin da na sani. Lokacin da ka tsufa kake neman ka zamto kana dab da kabari, ka san gafarta malam, idan mutum ya zamto datti dattaku da kuka ga ake yin sannan kawai duniya ne take nika da dattijai. Yanzu yanda ni nake lissafin duniya, yanda nake shirya ta, ba haka ba ne ba. Abin da dame ka ba, kawai ka ci ka sha ka yi sallah, haka ne, a kawo maka ruwa a buta, shi kenan. Allah ne har yanzu ki tare zan yi gida saboda akwai sauran shekaru. To idan mutum ya ja da yawa, ya ja da yawa, ya ja da yawa, kuma yanzu irin waɗannan zage-zage da kai kana samartaka, kuma ku sani cewa babu abu mai mutum mutane hisabi a wannan duniya kamar wannan abu na da ke taskace hotunanka da bayananka da muryarka. Ba kwa tausayawa yanzu waɗanda suke baɗala, wanda suke ashariya, suke zage-zage, sai ga gashi yanzu mutum muna ganin sa a hoto, ana ganin shi yana danna ashir, kuma yana kabari. Ya kuke tsammanin irin su malaman mu, irin su malam Jafar, da za a ga shi kuma in aka nuna shi Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ji me? Amon aya da hadisi zaka ji me? Wa zai waye ba zai so a ce ranar gobe abin nan a nan bayan rayuwarsa irin waɗannan ne za su ringa me dawo mutane a matsayin me abin da za a tuna da shi ba. Ya kamata mutane mu ringa kiyayewa, kuffa alaika hadha ga wata mallam. Ba wai a wato irin maganganu akan mutane ba iyawa ne ba ba. An ya kama har waƙe-waƙe ma za a iya yi a soke ka. Wani lokaci in za ka iya ramawa ta hanyar bakar magana, in ba ka da basirar in aka yi waƙa aka soke ka me sai dai ka zura idanu. La'alla basirar da za a iya sukan ka da shi an fi ka iyawa da yawa. Amma ba komai yasa mutum ke taka tsantsan ba, saboda manzo Allah ce kuffa alayka hadha. Mu'adh dan Jabal fa kun ga wanda manzo Allah ke so shine bace ya Mu'adh inni uhibbuka, ya Mu'adh ina sanka, fala tad'anna dubura kulli salatin an taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kada ka yadda a ce bayan kowace sallah Ta wuce ba tare da ka ce Allahumma ya Allah a inni, ka taimake ni, ka agaje ni, ala zikrika, ka taimake ni in zamto mai yawan ambatonka, wa shukurika, mai yawan gode maka, wa husni ibadatika, da kyautata maka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inni uhibbuka, yana son sa. Duk da manzon Allah na son mutane gaba ɗaya, to amma kuma yakan ware wasu ya ce yana son su, saboda soyayya ta karu akan sauran mutane. Tunda soyayya ai ba a yin ta guda iri ɗaya. Ko mutane ne kana son su, kowa da irin son da kake masa. Shi yasa ma da Allah subhanahu wataala ke cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku taba iya daidaita tsakanin matan kuma malamai suka ce shine alhub, ƙauna da kuma jin daɗin saduwa, aljima. Amma kun ji manzo Allah ce masa kuffa alayka hadha, kuffa alayka hadha, ka ina gargaɗin ka, ka kama hanci, ka kama harshen, ka riƙe shi, kai masa linzami. Sai Mu'adh dan Jabal ce a inna la mu'akhaduna bima tantiqu alsinatuna. Yanzu kawai ya Rasulullah dan sakewa da muke maganganu, mu dan faɗa a can, mu dan ce ana, mu dan rubuta can, kuma sai Allah ya kama mu da wannan ma. Sai manzo Allah ce wa hal yukharru an-nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu al. Akwai abin da ke kiba mutane zuwa wutan, a hankala su da baya ko a kiba su ta gaba a wuta, in ba mafi yawan abin da ke jawo musu shine mai harshen su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya dukkan mutumin da ya lizumce mini abin da ke tsakanin fatar bakinsa guda biyu, ya lizumce mini tsakanin abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu, ya kula da su, bai sabo Allah da waɗannan biyun ba, to ni ko na laminci masa me aljanna. Wanda haka ya kamata mu kiyaye, mu kiyaye, babu ruwanku. Duk abin da wasu suna yi, kada wani abu ya sa ku yi koyi da wani abu. Ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abun koyi gare ku yana nan ga manzon Allah. Duk wanda yake zage zage, ku ce masa ya kawo mana dalili cewa manzon Allah yana yi. Ai ba siffanta manzon Allah akai ba. Lam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil'anin wala bisakhabin bil aswaq. Manzon Allah ba dan baya har gido, baya ihu, baya ƙara, baya hayaniya, baya kwarmato irin na kasuwa. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Rahamar da Allah ya maka, ta gomashin da Allah ya maka, sai ka zanto mutum mai saukin hali, mai kyakkyawan mu'amala. Da ka kasance, in ji Allah, mai kaushin zuciya, mai ɗaɗɗatar rai, mai kaushin hali, da ka kausa zuciya, da kowa ya watsi ya mai ya rabu da kai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wala da mu za mu jawo ka hadisi. Ma balu unasin yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah, faman ishtarata shartan, duk wanda sharɗanta wani abu, laysa fi kitabillahi, wanda baya cikin littafin Allah, falaysa lahu, bashi da damar a bashi wannan abu. An fahimta? Wa in sharata mi'ata shartin, ko da ko sharadin da aka yi ya kai 100, duk rusassu ne. Wannan hadisin ya gabata mana. A shartullahi ahaq wa awsaqu, sharɗin Allah shine abin da ya fi zamtowa mafi zamtowa gaskiya, kuma shine abin da ya fi zamtowa mafi ƙarfi. Sai mu dakata a nan gurin, idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Na'am, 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 na'am. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال أرادت عائشة أم المؤمنين، أرادت عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أن تشتري جارية لتؤتقها، فقال أهلها أن ولاءها لنا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمنعنك ذلك فإنما الولاء لمن أعتق. عبد الله بن يوسف التنيسي daga Malik dan Anas daga Nafi Maula Ibn Umar daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, cewa na Aisha ta so ta yanta wata baiwa, ta saye ta ta yanta ta, sai amma masu ita suka ce sai dai in zaki bar mana jibantarta. Sai manzo Allah ce wannan zancen da suka faɗa kada ya hana ki sayanta, sai ta ki yanta ta, amma yanda hukuncin yake alwala'u liman a'taqa, a jibanta ga wanda ya yanta ne. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.